Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A wannan rana ta Juma'a wanda ya yi daidai da 24 ga watan 5 shekara ta 2023. A kuma wannan shiri namu ga mu tare da wato Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji, Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda muka in kun bibiyi tattaunawar mu za ku ga mun tattauna da Bahagon Autan Mamman, wanda shi ne zai fafata dambe da shi, dambe na ₦100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Lahadi. To wannan shiri namu shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya ma tsakuro masu kallon dambe. Kuma ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Ilele, barkanka da shigowa wannan.
Barka dai Ali.
To Ilele, akwai dambe wanda za ka fafata tsakaninka da Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman ɗan dambe ne daga ɓangaren Jamus, kuma na san tun kafin yanzu ya sha kama ka a dambe. Kuma damben dai ba a yi shi ba sai kwanaki aka buga damben yamma, damben kasuwa. To damben da kuka yi ta ba mutane sha'awa. Ana ganin damben ta ba mutane sha'awa, ta burge su, shi ne ya sa aka sa muku wannan kuɗi daga Idris Ɓamɓarewa, ya sa muku ₦100,000. To sai dai masu kallo suna cewa wai sun ji ka fara cewa Ilele, ka fara cewa kai fa gaskiya kana jin shakkar yaron nan, ɗan kututturen yaron nan. Kana jin shakkarsa, ba ka son dambe da shi, inda dai da yanda za a yi canja maka dambe da shi. Ya wannan gaskiya wannan batu yake?
Wannan wanda maganan da aka gaya ƙarya ne. Ni ban faɗa haka ba wallahi. Dambe ce, za mu yi dambe da shi sosai ma kuwa.
Bahagon Autan Mamman bahago ne, kai badame ne. Wasu suna cewa baka iya dama baka iya hagu ba. Haka ne?
Ƙarya ne.
Ka iya hagu?
Inda ban iya dambe da hagu ba, ya za in cinye Bahagon 'Yan Sanda? Ko inda ban iya hagu ba, ya za in cinye Bahagon Audu? In ban iya dambe da hagu ba, ya za in cinye Bahagon Alin Tarara?
Har Bahagon Alin Tarara ka buge?
Ai shi na buge shi.
Allah.
Na buge shi, ya buge ni.
Nawa nawa da nawa kuke da shi?
Kisa biyar na mai, ya mun biyu.
Ya maka guda biyu.
Eh.
To Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji, Bahagon Autan Mamman yaro ne wanda ake ganin ya kawo ƙarfi, ana ganin cewa bai kai ya dambe da kai ba, amma ya takura ka, ya takura ka, ana ganin da kamar tsoronsa kake ji. Dan ana yana ta kama ka kana kaucewa, yana ta kama kana kaucewa. Wai me yasa kake ta kaucewa ne da?
Abin da ya sa lokacin ban kama shi ba.
A'a, baka ba shi dambe ba, ya kama ka.
Ban ba shi dambe ba kai. Akwai abin da na tsaya ne na duba na yi nazari tukun.
To.
Sai na zo kuma na yi wani tunani.
To wane nazari ka?
Yaron nan dole ne fa dambe ma sai mun yi dambe da shi ko ba yanzu ba.
To.
Sabida kan walakancin da na ba wa mai gidan shi. Sai na ce to ko ya ɗaure mu yi wasa da shi.
Amma menene yasa da kai ta takura kan baka ba shi dambe ba?
Abin da ya sa ya takura ni ban ba dambe ba. Na tsaya ne tukun. Ka san kafin ma ka yi dambe da yaro sai ka ɗan yi shiri tukun. Ka roƙon Allah saboda shi neman suna yake a kaina. Ka gane? To ni kuma ko na buge ba suna zan yi ba. Amma da ya buge ni duniya ta ƙara sanin shi kenan. Sai sa na ɗan dakata tukun. Na ɗan ba shi wani lokaci.
Ka ɗan ba shi dama kenan.
Eh.
To Ilele, wannan dambe da za ku fafata tsakaninka da shi Bahagon Autan Mamman, wanda yaro yana ganin har zambar mama yake ranar ta zo. Dan yana cewa shi ya matsu ma ranar ta zo. Don ka ga ranar da aka sa muku dambe ma ya ce ko yanzu yanzu a yi damben.
Ni ma na haka ne.
Wato ko yanzu yanzu a yi damben. Wasu suna cewa ranar da kuka yi damben kasuwa wai da kyar ka fita.
Ali Jari, gaban ka aka yi damben ai, kai ka gani. Ya mun ba abin da ya mun. Ni dambe turmi biyu ma muka yi aka zo aka raba dambe aka taimake shi.
Raba damben rabawa aka yi?
Eh. Saboda sun ga abin da suka gani suka raba damben ni da yaron. Dokan dambe ba a bari a yi turmi uku ko? To turmi biyu muka yi suka zo suka anshe shi.
Kana ganin ya gaji ne ko kuwa?
A'a, kawai shi ya ga abin da ya gani.
To ai an ga lokacin da kuka yi damben da shi Ilele, da kuka gama damben da shi ya ƙara zuwa kuma kudun ya ƙara tafko wani.
Kuma duk da hakan ai sanda baka ji na ansa ba ni kuma na ce ya ban gaji ba, ba mu yi wani dambe ba, ai wannan ba dambe muka yi ba, mu koma damben mu mana. Da ya zo ya yi wannan abun sai ya zo ya kwance hannun shi.
To Ilele, wannan dambe ya kake kallon damben? Ilele.
Haba, dambe lafiya lau ne, albarkar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wai ka ce ka ci mai gidan Bahagon Autan Mamman.
Gaskiya ne wannan.
Ka ce ka ci Bahagon mai gidan Bahagon Autan Mamman shine Autan Mamman ɗin kansa.
Gaskiya ne, kai kuma ka san da wannan.
Wai Autan Mamman an ce kisa takwas ya maka.
Eh. Ji shi.
Kai kai masa uku. A'a, ba in ji shi ba, in ji duniya ne.
Duk wanda ya gaya ma Ali ƙarya ne. Autan Mamman sanda na mai kisa uku ma. Kafin ya zo nan muka yi wani dambe da shi an yi ruwa, na taɓa shi. Wanda sai ya fita bayan buhu, ina kan bin shi da duk da haka yana naushi ina naushi. Sai ya ja ni kuma ya taɓa ni da naushi. Ba ɓoye-ɓoye sai na zauna. Aka dinga rikici, aka ce ba kisa ba ne, ana cewa kisa ne, aka dinga rikici aka ce ba kisa ba ne, aka ce kisa ne. Duk da haka dai da faɗa-faɗa dai aka zagaya ma da kisan, ka gane? Sai wani Lahadi ni ma muka yi dambe da shi, sai ya fita da gudu da farko, na ɗaga mai ƙafa. Sai na ƙara muka ƙara komawa, sai na tare, sai ya ƙara fita da gudu cikin kudawan mu a bayan fili, sai na tuna abin da ya mun, ni ma sai na buge shi a bayan fili. Ka ga na kisa huɗu kenan ko? Ka ji yanda muke da shi.
An zagaya wannan kisa ko ba a zagaya ba?
An zagaya, an fara zagayawa aka kayan da yadda muka yi nawa da nashi, to haka aka yi.
To yanzu za mu ce duniya ta ce kisa huɗu kuke da ɗaya kenan?
Huɗu muke da shi da ɗaya.
Da ɗaya.
Eh.
To ga shi ɗan jaririnsa ya taso, shi bahagonsa kenan, wanda yana ganin ya sha alwashin sai ya jera maka takwas. Ka ji kai masa huɗu, shi ya ce sai ya ninka maka. In dai ana in dai za ka dinga bashi, ya ce in dai za ka dinga bashi dambe yau da gobe, to sai ya maka kisa takwas. Ka ga ya ninka kenan. Kai ya kake kallon wannan batu nasa?
Ba da a yi haka ba ma in Allah ya yarda.
To.
Saboda wannan yaron ban ce dai ba zai iya buge ni a dambe ba. Dambe ce, ka san ita sana'ar mu sai an tashi.
Sana'a faɗuwa ce.
Allah shi kaɗai ya san abin da zai faru tsakanin mu ni da shi. To amma ni dai sai dai in kaddara wannan bahagon, sai dai in kaddara da ɓacin rana kawai. Ka san rana ta ɓaci magani bai aiki.
Haka ne.
Ba na kawo shi ko kaɗan.
Eh, Ilele, ka ce a batunka yanzu ka ce abin da ya sa baka bawa Bahagon Autan Mamman dambe ba saboda ka tsaya ka yi nazari da lissafi. Ka ce sai da ka je kai roƙon Allah a kansa, kai addu'a, haka ne? To wato kenan yanzu tun kafin mu a zo ga damben ka je kai addu'a akan Autan Mamman kenan.
Yaron dama tun da na ga wani zuwa da boka ya kama boka, na ga ya kama ɗan yaron Autan Sido. To na san yaron nan ni ma dama jiran mu yake gaba ɗayan mu. Kuma ya san a duniya ba wanda ya ma mai gidan shi ya wulaƙanta mai gidan shi in ba ni ba. Ai dole ne ma sai ya kama ni dambe.
Bahagon Autan Mamman ya ce duk wanda ya bugi kan mai gidansa shi ma sai ya bugi nasa. Kamar yadda na gaya maka, duniya ta ce ka tsorata da yaron nan saboda tun kafin a zo damben har ka je ka fara addu'a a kansa. Yanzu duniya ba ta ce ai ka fara tsorata da yaron ba kenan?
Ba wai addu'a na ce ma na yi a kan shi ba. Cewa na ce na zauna ne na yi Yawwa, Na yi, ban yi addu'a ba, na ce na yi nazari da lissafi akan ya ne, sai na zauna na ga kai wannan yaron ai na bubbuge mai gidan shi, tunda dai yana kama ni dambe kawai muyi dambe da shi.
Ka ce ka yi nazari da lissafi kuma ka yi addu'a. To.
To ka ga abin da na zauna na yi tunani kenan kafin muka fara dambe da shi.
Damben da kuka yi ranar Lahadi, damben da kuka yi ranar nan, damben an tashi babu kisa. Wannan a zuciyarka da yanda kake ji, kana ganin zai buge ka ko za ka buge shi?
Gaskiya ni dai a zuciya na abin da nake gani, ka san komai shi Allah ke yi. Ni ina ganin ni ke da nasara, albarkar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ilele, wasu suna maka iƙirari kana da dambe, amma kana da tsoron dambe. Wai wannan batu da mutane suke yi gaskiya ne ko kuma dai ya batun yake? Mutane sun ce kana da dambe, wasu har suna kiran ka ɓata gwani, amma kuma kana da sakaci, kana wani sa'in sai ka sa tsoro a dambe. Wai me yake sa tsoron ko kuma dai ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne ba, ai shi Ali matsoraci baya dambe. Ka gane?
Gaskiya ne.
Ni dai haka ne nake, ka gane, ni haka ne nake tun da rayuwa na taso. In zan yi dambe za ka ga ma kaman babu kaifi a jikina, za ka ce tsoro nake. To haka ne Allah ya yi ni.
A wannan dambe na san Bahagon Autan Mamman kana ganin cewa ba sa'anka ba ne, Kuma kana ganin a tunaninka, na san a lissafin kana ganin faka-faka za ka yi masa.
Albarka Annabi Muhammadu, haka ne.
To yanzu ranar da kuka yi dambe da shi, ka ji daɗin dambe da shi ko kuma dai kana ganin damben yanzu za ka canja masa wani salo na dambe?
Ai wannan damben da na mai ranan ma ba dambe ba ne, ranar Lahadin ne za a yi dambe.
Jibi kenan.
Eh.
To wato ranar ma duka ba dambe aka yi ba.
Ba komai aka yi ba.
Duk wannan gumurzun da aka yi.
Ba komai aka yi ba wallahi wannan.
Ka shiryo kenan.
Ba laifi, na sa an mun addu'a ni ma iyayena.
Ka sa an yi addu'a.
Ba wai.
To masu kallo, Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji kenan muke tare da shi a wannan tattaunawa tamu a batu ko in ce a firarsa da muke da shi na damben su da za su fafata tsakaninsa da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Ilele dai ya ce yana ganin cewa faka-faka faka-faka zai wa Bahagon Autan Mamman a damben da za su fafata na ₦100,000 a jibi kenan Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku, kada ku bari a wannan rana a tsare muku waje a wannan gidan dambe. Abu na ƙarshe Ilele, na san kana da masu gidaje kudu, arewa har da ma gurmaɗa. Me za ka ce musu?
Ina masoyana, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna nan lafiya. Duk wanda yake mun alheri, Allah ƙara mai lafiya da nisan kwana. Kuma ina neman taimako daga gare ku masoyana kenan, kamar irin su Alhaji Tanko, su Alhaji Aminu Mai Anguwa, su Sarki Ɗan Isa, su Oga Musa Mai Naman Shanu, su Baba Ado Naira, su Aminu Mai Anguwa da sauransu dai. Ina fatan akan wannan wasan da zan yi, taya ni da addu'a bisa sau ɗari, in su ma suna da wani taimakon, taimaka mun akan wannan wasa da za mu yi.
Ilele, masu kallo suna neman alfarma a wajenmu a duk lokacin da muka tattauna ɗan dambe mu ɗan tambayi tarihinsa na ‘yan mintuna ɗan kaɗan. Ilele, meye gaskiyar sunan Ilele ne ma dai tukuna?
Ilele. Ni sunan Ilele.
Sunansa na gaskiya ba?
Ni gaskiya ba asalin sunana ba kenan.
Eh, na ce meye gaskiyar sunan Ilelen?
Eh, Dakkarawa ne su ne zaka ga suna kiran mutum da Ilele. In an ce kai Ilele, za a ɗauka kai badakkare ne ɗan zuru.
To meye gaskiyar sunanka?
Asalin sunana Abubakar.
Abubakar.
Eh.
To Abubakar ɗan wane jiha ne?
Ɗan Filato ne ni, Jos.
Filato cikin gari ko ƙauye?
Ɗan Shandam ne ni.
Ɗan Shandam.
Eh.
Yalwar Shandam ko Shandam?
Shandam.
To Ilele, shekarun Ilele Abubakar wanda ake kira Ilele nawa a duniya?
Shekaruna gaskiya yanzu dai a babu zan kai irin shekara 28.
28.
Eh.
To Ilele, ka zama garkuwar mai caji, ka zama shagon garkuwar mai caji. Shagon garkuwar mai caji ɗan jihar Nasarawa ne ko? Kai kuma ɗan Filato ne. Wai me ya sa ka ma ka shiga harkar dambe ne?
Abin da ya sa na shiga harkar dambe, na zo ne lokacin tun ina yaro, kuma akwai wani yayanmu, kawun ma yayanmu ne, Ciyaman Ali Terminator ya san shi, Abu. Ya riga mu fitowa harkar dambe nesa ba kusa ba. Da muka zo muka gan shi yana yin dambe, kawai sai na ga to ai wannan aikin na maza ne, kuma ni ma namiji ne, kawai bari in fara ni ma.
Sai ka shiga.
Eh. Kuma farkon da na fara yin dambe, ran da na fara dambe kisa na yi.
A ina ka fara damben?
A nan garin ne.
A nan jihar
Tsohon area can Talo-Talo, Ciyaman Ali Terminator ai ya san lokacin shi.
To wa ya fito da kai daga Jos? A'a, wani ɗan damben ne ya kama hannunka ya ce zo mu je, ko kuma kai kawai ka ɗauko jakarka daga gida ka taho?
Ni da abokina ne.
Waye abokin naka?
Za ka iya sanin shi, Aljanin Bahagon Sani.
Aljanin Bahagon Sani.
Eh. Ni da shi muka fito daga gida.
Duk ƴan gari ɗaya kuke?
Garinmu ɗaya. In muka fito da shi muka zo garin nan, kawai ra'ayinmu ne ya sa muka ce bara mu zo yawo, amma lokacin gaskiya ba mu mallaki hankalin kanmu ba.
Daman da niyyar damben kuka fito ko kuma dai kun fito dai neman kuɗi ne ko kuma
Eh, gaskiya da niyyar damben ne, saboda lokacin mun ji yayanmu Abu yana nan. Kuma baccin haka muna da yayu wanda suka yi dambe, kamar su Balan Kurgui, Adamun Kurgui, duk yayunmu ne.
To Ilele, Lokacin da ka fito ka fara dambe a wannan gari, da wa ka fara dambe? Da kudu ne ko da Gurmaɗa ne ko da Jamus ne?
Da Da Jamus ne.
Da Jamus ka fara dambe?
Eh.
To kamar yadda na gaya maka, ai a Filato ma akwai Jamawa, ko?
Haka ne.
Ko? A Shandam ɗin ma kila akwai Jamawa.
Ba inda ba arewa.
To menene yasa ka zo ka zaɓi kudu?
Ni? Sabida ni abin da ya sa ni bakude ne. Sabida sarkin damben ma Jafaru, Allah ya jiƙan musulmi, daga Filato yake. Kuma ni ma ɗan Filato ne. In ban yi kishin ƙasa na ba, ina zan yi kishi? Sai ya sa ni na ji fa in dai ba kudu ba ne, ni ko nawa za a bani ba zan iya barin kudu ba.
Ilele, a gidanku ƙani wanda kuka fito ciki ɗaya da shi, ko wa da kuka fito ciki ɗaya da shi, ko yaya ko wani ɗan uwa dai wanda za a ce kusa da kusa kuke da shi, akwai wanda ya dambe?
Gaskiya a iyayena da ƴan uwana ba wanda ya dambe.
Ƙanin baba ko baba duk ba wanda ya dambe?
Duka babu. Babana direba ne har ya koma ga Allah ya rasu.
Direban babban mota ko ƙarama?
Babban moto.
To Ilele, da ka fito damben nan ka samu ƙalubale a wajen iyaye? Ce me yasa ka zo ka fara dambe ga sana'u da yawa?
Gaskiya lokacin da na fito dai ban sani ba, amma da na koma, ko lokacin da nake gida ina da sana'a, kaga na yi gyaran mashin, na yi faci, na yi walda, kuma na yi gyaran moto. Amma duk Allah bai yi zan zauna a wajen ba.
Allah bai shine Allah.
Eh, Allah dai ya kawai dambe ne hanyar abinci na.
Ba wani ƙalubale da ka samu wajen uwa ko wajen uba suka ce me isa ba sa son wannan harka?
Gaskiya inda babana yana da rai, gaskiya ba lallai in yi dambe ba.
Da lokacin da ka fara damben ya rasu?
Eh, a farkon fitowa na da muka fito akan dan koma, muna komawa kawai sai Allah ya anshi abin shi.
Lokacin ba ka fara nisa a damben ba kenan.
Eh, to shi ne ni ma na ce tunda dai haka ne, da aka yi 40 aka yi 7, sai na ce to shi kenan ni ma bari in dawo. Kawai na ce to tunda dai damben ne Allah ya shi zan yi, kawai bari in ci gaba da yin shi.
Eh, abin da ake samu a dambe Ilele, ana samun alheri. Kana zuwa taimaka iyaye?
Haka ne. Gaskiya ina taimakawa wa iyayena da ƙannayena.
Ƴan uwa. To masu kallo, za mu iya cewa laifin daɗi ƙarewa. Wannan tattaunawa da muka yi da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Na san za ku ji daɗin wannan fira masu kallo. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo wani ɗan damben ko shi Ilelen kansa mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, za mu ce ku bibiye mu ranar Lahadi. Jibi kenan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo barku. Masu kallo, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.